Gwamnatin Jihar Kebbi ta jaddada ƙudurinta na kare haƙƙi da kuma walwalar yara a jihar. Gwamna Idris ya bayyana haka ne a wajen bikin Ranar Yara na shekarar 2024, taron da ya gudana a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke a jihar Kebbi, arewacin Najeriya. Idris, wanda mataimakinsa Sanata Umar Abubakar Tafida ya wakilta, ya ƙara da cewa gwamnati za ta kare dukkan yara daga duk wani nau'i na cin zarafi ko tashin hankali a gida, makarantu da kuma sauran wurare. Gwamnati na za ta cusa kyakkyawan ayyuka a cikin zukatan yara, samar musu da ingantaccen ilimi, kare haƙƙinsu da kuma 'yancinsu. Yara maza da mata suna da 'yancin samun ci gaba mai kyau tare da cikakken haƙƙi. Gwamna Idris ya ce gwamnatinsa za ta ƙarfafa wa yara gwiwa su ci gaba da yin fice a fannin neman ilimi tare da samun ƙwarewa don zama masu dogaro ga kai. Zan ci gaba da samar da matakan da suka dace don inganta fannin ilimi don samun ingantaccen ilimi, in ji gwamnan.
Guardians and other education stakeholders are therefore reminded that children have rights and privileges.
Tun farko dai kwamishiniyar ilimi a matakin farko da sakandare, Dr. Halima Muhammad Bande, ta bayyana jin daɗinta ga gwamnan bisa sake farfaɗo da bikin Ranar Yara wanda aka daina gudanarwa a jihar. Ta ci gaba da cewa gwamnan ya nuna jajircewarsa wajen kula da halin da yara ke ciki. Ya kuma amince da bikin Ranar Yara na tsawon mako guda wanda ya haɗa da ziyarar balaguron ilimi a Abuja wanda ɗaliban jihar suka yi a shekarar nan ta 2024.
Na ja kunnen iyaye da su kula da yaransu. A tarbiyya kowa ya sani tana taɓarɓarewa, abu ne wanda ba a san a faɗi, amma haka ɗin yake. Taɓarɓarewar tarbiyya is evidence everywhere, kana ganin shi gashi nan. Da uwaye kula, ku saka ma malamai, malamai su kuma su yi ƙoƙari su yi nasu aiki. Sannan kuma na ce su yi ƙoƙari su mai da reading culture. Yaran mu an wuce su, musamman wajen karatu, kuma duk wanda ke karatu zai samu ilimi mai yawa. So na ce da Allah su kuma malamai su ƙoƙari su reviving wannan hikima ɗin ta koya mai yara karatu. Sannan kuma su yi ƙoƙari aikin su su riƙa shi da gaske, don aiki na sha faɗi ya daina karanta su amana ce. Sannan su kuma yaran na ja kunnen su su zama yara masu da'a, su zama 'yan ƙasa na gari, musamman wakilan jihar Kebbi duk inda Allah ya sa suka samu kansu.
Ta kuma ci gaba da cewa gwamnan ya yi tsari mai kyau wajen bunƙasa fannin ilimi a faɗin jihar. Halima Bande ta sanar da cewa gwamnan ya biya dukkan wasu kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 1 da suka haɗa da kuɗaɗen karatu da na jarrabawa da kuma na ciyar da ɗalibai da kuma wurin kwana tare da bayar da littattafan rubutu kyauta ga dukkanin ɗaliban na jihar Kebbi. Kwamishiniyar ta kuma ci gaba da cewa ina kira ga malamai da su kiyaye ɗa'a na koyar da yara ilimin da ya dace su koyar da su. Haka zalika ɗalibai dole ne su bi dokokin makaranta su kuma kasance masu ɗa'a, in ji kwamishiniyar. Abubuwan da suka yi fice wurin taron sun haɗa da fareti, gabatar da muhawara da kuma nishaɗantarwa na al'adu da dai sauransu.
Abu ne wanda yake kowace shekara ana gudanar da shi a dukkan duniya. Haka kuma muna a jihar Kebbi, kowane shekara ma'aikatar ilimi bai ɗaya da secondary school tana tsara wannan shiri inda za a yi gasa iri-iri kamar abin da ya shafi debate, quiz da kuma wannan march past da kuke gani ana yi. Wannan kusan muna yin su kowace shekara, amma idan kuka lura, wannan shekara abin ya fi ƙayatarwa saboda wannan shekara mun haɗa yaran makarantu ne a nan stadium inda suka yi march past, aka yi debate a nan stadium kamar yadda kuke gani.
Kamin kammala taron dai, an ba da kyaututtuka ga waɗanda suka yi na farko, na biyu da kuma sahu na uku. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.